فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الضجعة بعد ركعتي الفجر. Babin da yake magana akan kishin gida, ɗan kishin gida bayan mutum ya yi rakatai fajri kafin ta da sallah, kafin a ta da sallar ko a shiga sallar asuba, yana yin mutum ba zai zarce ba, zai iya ɗan kishin gida da tabbata sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, idza sakata al-mu'adhdhin bil ula min salati al-fajr, idan mai kiran sallah ladan ya gama kiran sallar farko na sallar asuba, qama faraka rak'atayn khafifatayn, sai ya tashi ya raka'a guda biyu sassauka. To wanne ne kiran sallar farko? Idza sakata al-mu'adhdhin bil ula, idan mai kiran sallar farko ya gama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya rak'atay al-fajr. Wanne ne kiran sallar farko kenan? Na'am, ai kiran sallah guda nawa ake? Guda biyu. To wanne ne wannan? Idan an ce na farko, a to ya na farko na ƙarshe kuma? Hadisi ya ce, hadisi ce na farko ba na ƙarshe ya ce ba. Ya na farko kuma zai zama na ƙarshe? Iqama ake ne. Iqama ita ce ta biyu, saboda iqama an ka kalli wancan hadisin da addu'a bainal adhanain, yin addu'a tsakanin kiran sallah guda biyu. Kaga wannan tsakanin kiran sallah da ta da iqama. Saboda haka sai zama wannan kiran sallar da ake yi wanda za a yi rakatai alfajiri, wanda alfajiri yake to shine na farko. Iqama kuma da za a tayar ita ce ya zama ta biyu. Shi sa in mun lura za mu gani duk lokacin da ake maganan kiran sallah, ko wanda aka yi na farko ko wanda aka yi na biyu, wanda yake nuna cewa alfijir ta ya keto ko wanda yake nuna alfijir bai keto ba, kiran sallah na farko mutane su tashi, shine ake amfani a ce na farko ko na biyu, ko a ce wanda wane yayi ko wanda wane yayi. Ba za ka ji ma ana maganan cewa wanda aka ce as-salatu khairun minan nawmi. Saboda haka zancen as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallah, wannan ba wani abu ba ne na tada jijiyar wuya. Duk waɗanda mutane suka ɗauka ijtihadi ne na malamai. Wasu suka ce a kiran sallan farko ya kamata yi, saboda shine lokacin da mutane suke bacci. To ya kamata ka ce wa mutane as-salatu khairun minan nawm, ka ce wa mutane ku tashi ku yi sallah, shine yafi alkhairi daga bacci. Yace ya zaka zo kiran sallah na biyu bayan yawancin mutane sun tashi kuma kana ce musu as-salatu khairun minan nawm? Sai wasu malamai suka ce a'a, ba haka ba ne ba. A kiran sallah na farko za a yi ba as-salatu, mai kwazo da himma ya tashi. In aka zo kiran sallah na biyu, to kamar ane maka gargaɗi ne fa, an yi kiran sallah na farko baka tashi ba, to yanzu kiran sallah na biyu ana gaya maka cewa as-salatu fa khairun minan nawm. Eh, kamar ka yawa yaro fada ka ce kai tashi daga nan gurin, sai ka dakatar da shi yana zaune a wurin. Ai kaga ba sai ka ƙara akan fadan da zaka yi masa. Ya ce ba na ce maka ka tashi daga gurin ba. Suka ce saboda haka sai zama a kiran sallah na biyu ya kamata a ƙara, saboda a lokacin an yi na farko baka tashi ba. Daman ba wanda ya tashi ba da shi ake ba, ana magana da wanda bai tashi ba ne. Sai a ce masa to kai fa as-salatu khairun minan nawm. Shi yasa inda suka fahimci haka suna yin na farko, shikenan su yi ta yin na farko. Inda suke yin na biyu su yi na biyu. Kai karka je inda na farko suke as-salatu ka ce kai sai na biyu za a sai ka rikita mutane. Wata wasu suna son su yi azumi, in suka ji kiran sallah ba as-salatu su ce shikenan alfijir ya keto. Wasu ma mata a cikin gida su tashi su sallah asuba, kaga sun yi sallah lokaci bai ba kenan. To shine wannan ana maganan kiran sallah na farko. Idza sakata almu'adhdhinu bil ula, idan mai kiran sallah ladan ya kiran sallah na farko, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam qama fa raka'a raka'atayn khafifatayn qabla salati al-fajr, Sai ya tashi yin sallah rak'atay al-fajr kafin sallah asuba. Ba'da an yastabina al-fajr, bayan lokacin al-fajr ya keto sosai an ganshi. Thumma taja'a ala shiqqihi al-ayman, sannan sai kuma ya kishingida a gefensa na dama, hatta ya'tiyahu al-mu'adhdhin lil iqama, har sai ladan ya zo ya ce masa to za a tada iqama, ko ya ji motsin ladan zai tada iqama, sannan sai ta so ya fito. To wannan wasu malamai suka fito da wani fiqh a cikin wannan hadisi, suka ce idan gidanka kusa da masallaci ne, ta yanda ko da an tada iqama zaka iya zuwa masallaci cikin sauƙi, to zaka iya yin intizaru salati a gidanka. Ana zaka iya ka zauna ka jira da niyyar intizaru sala, kuma zaka shiga cikin wannan ribat ɗin da ake fada. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce ba zai bar abin da yake shine mafifici ba bayan shi ya kwadaitar da al'umarsa intizaru salati ba'da sala fadhalikum ribat, shi kuma ya zauna a gida bai ta baya zuwa sai lokacin ta da iqama. Suka ce saboda yana kusa, so wanda yake kusa da masallaci yana iya zama yi sallar magriba ya koma gidansa ya zauna yana jiran sallar isha, wannan za a ɗauke shi a matsayin muntazirus sala, yana jiran sallah. Ladan da ake ba wanda ya zauna a masallaci yana jiran sallah, shi ma za a bashi insha Allah. هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه من أوجه عن الزهري. قوله سكت بالأولى، فإن سديتي سكت بالأولى يعني فرغ من الأذان بالسكوت عنه، yana nufin sai in ya gama wato kiran sallansa yayi shiru. Wa rawa ba'dhum sakaba bil ba'i, wasu sun rawaito hadisin da cewa idza sakaba sakaba al mu'adhdhin bil ula. Qala Suwaid arada ay adhana wa asluhu min sakabil ma'i, ce yana nufin in yayi kira ya shelanta ya kwararo kiran sallah. Kama yuqalu afraga fi udhni hadithan, kamar yadda ake cewa ya kwarara labari a cikin kunne na. Wal ma'rufu bitta, amma dai abinda aka fi sani shine sakata, mana bitta'i. Wa ruya an Ibn Umar an Hafsa qalat, araito daga Abdullah dan Umar daga Nana Hafsa, Allah ya kara musu yadda, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza tala'a al-fajr, idan al-fajr ya keto, la yusalli illa rak'atayn khafifatayn, ba wata sallah kuma da yake yi in ba wannan rak'atul fajr, sai kuma sallah asuba. Wa hadha qawlu 'ammati ahli al-ilm, wannan shine yawancin malamai suka tafi akai. Karihu an yusalli ar-rajulu ba'da tulu'i al-fajr illa rak'atay al-fajr, sun karhanta cewa sun kyamaci a ce mutum yayi wata sallah bayan alfijir ya keto in ba rak'atay al-fajr ba. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا أحمد بن عبد الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن قدامة بن موسى عن محمد بن الحسين عن أبي علقمة عن يسار مولى ابن عمر عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من ذا الله صلى الله عليه وسلم يتي لا صلاة بعد الفجر إلا سجدتين، با وتصلى كما تصور دزاء bayan alfijir ya keto in ba rak'atay alfajr ba, shi tace wannan sajdatayn. Dai in ka zo ai abinda ake tahiyatul masjid, abinda ake magana akan ta lokacin da ka zo masallaci da ya kama zama zaka yi. Amma in ka zo masallaci akwai sallar da zaka yi, in ka zo masallaci da azhar zaka yi sunanin rawati, ai ba zancen tahiyatul masjid. In ka zo masallaci zaka yi raka'atul fajr, ba zancen tahiyatul masjid. Abinda ake maganan tahiyatul masjid dama in ka zo masallaci zaka zauna. Amma in dai zaka yi sallah ko ta farilla ko ta nafila, shikenan, zancen tahiyatul masjid yanzu ya kauce. قال رحمه الله والضجعة بعد ركعتي الفجر استحباب. Wannan kishingida din bayan an yi raka'atay al-fajr wani abu ne mustahabbi, musamman aka ce wanda ya san zai iya kishingida din kuma ba zai ji an ya farka kuma an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Lima akhbarana Abu Uthman ad-Dabbi qala akhbarana Abu Muhammad al-Jarrahi qala haddathana Abu al-Abbas al-Mahbubi qala haddathana Abu Isa qala haddathana Bishr bin Mu'adh al-Aqadi qala haddathana Abd al-Wahid bin Zayyad qala haddathana al-A'mash an Abi Salih عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza salla ahadukum rak'atay al-fajr, idan ɗayan ku ya sallaci rak'atay al-fajr, falyattaji' ala yaminihi, ya dan gida a damansa. Hadha hadithun hasanun sahihun gharibun min hadha al-wajh. Wannan hadisin hasan ne min wajhin wa sahihin min wajhin akhar wa gharibun min hadha al-wajh, min wajhin rawahu huwa min rawahu min wajhin gharib. Wa ruwiya an Aisha qalat, araytu daga Nana Aisha tace: kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama idza salla rak'atay al-fajr, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan yayi sallar rak'atay al-fajr, fa in kuntu mustayqizatan haddathani, idan ina farke to sai mun magana, sai mun magana in ya ga a farke nake. Wa illa, idan kuma ba a farke nake ba, ittaja'a, to sai kuma ya dan kishin gida. Wa hadha hadithun sahih, wannan hadisi ne ingantacce. Wa qad kariha ba'd ahli al-ilm al-kalam ba'da tulu' al-fajr. Wasu daga cikin malamai suka ce bai kamata mutum ya shagalta da magana ko zance ba bayan huduwa al-fajr, hatta yusalli salat al-fajr, har sai ya sallaci asuba tukunna, illa ma kana min dhikrillahi subhanahu wa ta'ala, sai dai abin da ya kamata ya tayi shine abin da yake na ambatan Allah madaukakin sarki, aw ma la budda minhu, ko kuma abin da ya kama na magana. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq. Wa ruya an Muslim bin Abi Bakra an abihi qala: kharajtu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallama li salati as-subh. Ce na fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa sallar asuba, da mu je sallar asuba. Fa kana la yamurru bi rajulin, zai zama baya wuce ba wani mutum da zai gani yana bacci ko yana zaune, illa nadahu bis sala, sai ya ce taso taso, lokacin sallah. Aw harrakahu bi rijlihi, in ma bacci yake sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba kafarsa. To ya zami mu hada wannan hadisin da hadisin da ya gabace shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi rak'atayil fajri, wannan yana nuna cewa lokacin sallah asuba yayi ko bai ba? Nana Aisha tace to in bacci nake sai ya rabu da ni, sai ya kishin gida. Da ya fito kuma zai tafi sallah, lokacin sallah yayi ko lokacin sallah bai ba? Lokacin sallah. Yace ba wanda yake gani face ya ce masa to mu tafi sallah, ko ma bacci yake sai ya zungure shi da kafa yace tashi mu je sallah. To sai malamai suka ce za a haɗa hadisan guda biyu, a ce wancan tana iya yiwuwa lokacin da take ita ba ta yi sallah, wannan zai iya zama irin wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda tana bacci ita ba sallah za ta yi ba, sai ya rabu da ita. Amma in dai ya zama lokacin sallah yayi, to duk wanda zaka iya tashin sai je yi sallah, ka tashe shi je sallah. Akwai waɗanda suke cewa in mutum yana bacci ba a tashin sai sallah saboda shi yana da uzuri. A ce saboda ce rufi'a alqalamu an thalathin, ko ya ce annaimi hatta yastayqiza, saboda ba alƙalami a kansa sai ka rabu da shi. To ai wannan kai masa mugunta kenan. Duk wanda kake tashin sai je halarci sallah asuba, ai gata kake masa. Idan da wani abu ake rabawa fa, kan rabu da shi yaji aka je aka karɓa, sai da ya tashi aka ce ai ɗazun na aka gama raba kaza, haushin wa zai ji? Ka gani? Kuma kai ma zaka ga cewa baka yi masa adalci ba, baka kyauta masa ba. Don ga babban rabo, ga alkhairi, ko da kuwa a ce shi bai laifi ba, haka ne. In mutum yana bacci din bai tashi ba, ba za a kama shi da laifi cewa bai tashi ba. Lokacin da ya tashi lokacin sallar sa kenan. To amma kai da zaka iya ka tashe shi, in baka tashe shi ba, baka kyauta masa. Saboda ka sai a hada wannan hadisi a ce wancan ga yanayin, wannan kuma ga yanayin da yake. وروي عن سعيد بن جبير أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى ركعتين قبل الفجر. Sa'id bin Jubair ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi sallah raka'a biyu kafin alfijir, fa qala hakaza, sai yayi haka, sai nuna, wa wada yadahu al-yumna tahta khaddihi, sai dora hannunsa na dama a ƙarƙashin kundukukinsa, mana kumatunsa haka nan, ya ce sai dan kishin gida.
Wa ruya an Urwa an Aisha an Nabi sallallahu alaihi wasallama mithlahu. An rawaito irin wannan bayani din daga Urwa, daga Nana Aisha, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu man salla qabla az-zuhri arba'an wa ba'daha arba'an. Babin da yake magana na yin sallah kafin azhar raka'a huɗu, bayan azhar kuma raka'a huɗu. Wannan ana maganin sallar nafila ke. أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا عبد الرحيم بن منيب قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا محمد بن عبد الله الشعيثي عن أبيه عن عنبسة بن أبي سفيان عن أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم. وحول السند. وأخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني. وحول السند. وحدثنا أبو الفضل زياد بن محمد بن زياد الحنفي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أحمد الأنصاري قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه النساوي قال حدثنا بكر بن بكار قال حدثنا محمد بن عبد الله الشعيثي قال حدثني أبي عن عنبسة بن أبي سفيان عن أم حبيبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي: من صلى أربعا قبل الظهر، wanda yayi sallah azhar ko wanda yayi raka'a huɗu kafin sallah azhar, wa arba'an ba'daha, yayi sallah raka'a huɗu kuma bayan sallah azhar ɗin nan, harrama Allahu 'ala an-nar, harramahu Allahu 'ala an-nar, Allah zai haramta shi ga wuta, na wuta ba za ta taɓa jikinsa ba. Hadha hadithun hasan gharib. Wa akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو مسهر قال حدثنا حيثم بن حميد قال حدثنا العلاء بن الحارث عن القاسم بن أبي عبد الرحمن عن عنبسة بن أبي سفيان لما حضرته الوفاة جزع. Lokacin da rasuwa mutuwa ta zo masa, sai aka gan shi ya ruɗe, ya firgita. To wannan kuma waye isa, waye iya ya wuce wannan? In dai mutuwa ta zo ko waninka ta zo wa, ai sai ka firgita, ballantana kuma a ce ta zo maka. Faqila lahu, wannan shine abin da zai hada maka abin da aka faɗa jiya na cewa gashi raka'atul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Kaga inda zaka hada ta shekara ɗaya, kaga wannan zai baka me raja. A lokaci guda kuma kana da khawf. Shi sa mumini kullum yatiru baina janahayn, yana tashi ne tsakanin fukafukai guda biyu, baina janahil khawf wa janahil raja, janahil raja wa janahil khawf. Fukafikin raja, fatan burin samun rahmar Ubangiji, kyautata zato cewa Ubangiji ta'ala zai maka rahama. Shi rahamar yake so yayi wa bayinsa, rahamar ce da shi kuma ɗimbi neman wanda yake ne wanda za a bawa yake. A lokaci guda kuma Ubangiji madaukakin sarki kuma shadidul iqab. Ba wannan kaɗai ba, duk wannan aikin da kai ɗin to baka sani ba an karɓa ko ba karɓa ba, ai baka sani ba. Wani certificate da aka turo maka cewa ga wannan ayyukanka an karɓe su, fata kake. Na biyu shine akwai abubuwan da bawa yake kai aiki mai kyau, ka zo kai wani abu kuma da zai zo ya cinye wannan aiki. To kaga mutum bai sani ba ko yayi aiki mai kyan, ya zo kuma yayi wani abu da ya zo kuma ya cinye aikin. Misali hasada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal hasad fa innahu ya'kulu al hasanati, hasanat kyawawan aiki, yana cin kyawawan aiki. Kaga sai abin da abin ba zai ma zama kyakkyawa ba sai kai shi yanda aka ce kai kuma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sannan ya zama hasana. To wannan din hasada take zuwa ta cinye. Kama ta'kulu an-naru al-hatab, kama yanda wuta take cinye kirare.
Yanda za a sa wa kirare wuta ba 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 ba, ya zama na wuta ta zo ta cinye wannan kiraren. Haka hassada take wa ayyuka masu kyau. Shi sa hassada mugun abu ne, mugun abu ne. Shi sa wasu suka ce, wani malami ya ce, wato shi mai hassada duka biyu yake ci. Kaga ga babban duka cewa hassadan nan tana cinye masa kyawawan aikinsa. Yana aiki kuma yana hassada, tana cinye masa kyawawan aikinsa. Sannan kuma shi kansa yana azabtuwa. Shi sa aka ce, ma ra'aitu mazluman ashbahu bil-zalimi min al-hasid. Ban ga wani wanda yake, ma ra'aitu zaliman ashbahu bil mazlumi, ban ga wani azzalimi da kamar su ɗaya da wanda ake zalunta. Domin kafin ya zalunci wanda yake zalunta din, ba sai ya zalunci kansa, sai ya ji baƙin ciki da damuwa da ƙyashi a cikin ransa, abin ya dame shi. Daga nan sai wannan hassadar ta tsatsafo. Kuma kullum yana kallon wanda yake hasadan yana me? Yana jin ciwo a cikin ransa. Saboda haka kaga wato shi mai hassada din ma ya fi azabtuwa akan wanda yake wa hassada. Saboda shi wanda ake hassada watakil ya shiga al'amarinsa, ya shiga harkan gabansa, yana can bai ma san ba me kake yi ba. Amma kai kana nan kan ranka ina ƙonuwa, saboda kana ganin yadda yake, kana ganin ci gabansa, kana ganin abubuwa suna tafiya, kana kullun zuciya kuma tana baki, tana kumbura. Da wannan ne ma da sauƙi. Aikinka kuma hasanat gashi na kuma yana cinyewa. Kuma sannan wannan yana nuna rashin imaninka da Allah. Domin duk wanda kake wa hasada, waye ba shi wannan abin da kake? Sai mai hikima yake cewa, aya man bata li hasidan, atadri ala man asa'ta al-adab, asa'ta ala Allah fi rizqihi li'annaka lam tarla li ma wahab. Ya kai da kake hasada, ka san wa ka munana wa ladabi? Ce ka munana ladabi ne ga Allah, domin kai baka yadda da abin da ya bayar ba. Allah ya ba da abu kaza, kai baka yadda ba. So shi yasa kake ki, kake kyama, kake kulle kulle, kake zagon kasa, zai ka ruguza wannan abin. To kuma abin da Allah ya gina, eh, ko zakaran da Allah ya nufa da cara ko. Amin. To shine yake cewa, Ambasa yake cewa, me yasa bazan ji tsoro ba? Me yasa ba za a ganni a firgice ba? Wa ma li la abin nan, faqila lahu ma yujzi'uka, ce me yasa aka ganka ka firgita? Alam takun ala samtin min al-islam hasan? Ba kana kan an san ka da kyawawan ɗabi'u, an san ka da kyakkyawan hali, kana kan gwadaben addinin musulunci ba? Qala wa ma li la ajza, ce me yasa ba zan tsorata ba? Walastu adri ala ma aqdamu alai, ban san me zan je in tarar ba. Waɗannan ayyukan da na ta yi nake fata suna nan, Allah ya karɓe su, ban yi wani abin da ya tambaɗar da su ba. Kaga kenan akwai tsoro kenan ko mutum yana fata samun rahamar Ubangiji madaukakin sarki, a lokaci guda kuma yana tsoron kuma me zai je ya zo, me zai faru. Ma'a anna arja amali indi, ya ce sai dai akwai abin da nake kallon sa, ina kuma buri, ina fata na samun alkhairin sa. Yace saboda wani hadithun haddathatni bihi Ummu Habiba. Yace Ummu Habiba Ramla bint Abi Sufyan ta bani labari, ‘yar uwarsa kenan ko? Yace annaha sami'at an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, man hafaza ala arba'i raka'atin qabla az-zuhri, duk wanda ya tsaya ya kiyaye sallah raka'a, sallatar raka'a huɗu kafin azhar, wa arba'in ba'daha, da sallah raka'a huɗu bayan azhar, harramahu Allahu ala an, Allah zai haramta jikinsa shiga wuta. Wanda kuma sadiqul masduq ne ya faɗa. Fa wallahi ma taraktuhunna منذ yawmin sami'tuhunna ila yawmi hadha. Yace wallahi ban bar wannan yin sallah raka'a huɗu kafin azhar da raka'a huɗu bayan azhar ba tun ran da na ji wannan bayani har yau ɗin nan da nake jin cewa zan bar wannan duniya.
قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. والقاسم هو ابن عبد الرحمن يكنى أبا عبد الرحمن وهو مولى، والقاسم هو ابن عبد الرحمن يكنى أبا عبد الرحمن وهو مولى عبد الرحمن بن خالد بن يزيد بن معاوية، وهو شامي ثقة، وهو صاحب أبي أمامة. أخبرنا أبو محمد عبد الله بن عبد الصمد الجوزجاني، wasu suka ce Imam Zahabi ya ce ju bi dammatil jim, Juzajani, ko da nan shi yanda ya wasalce shi bil fatha ne, ce Jawza Jani, ce Juzajani. قال أخبرنا أبو القاسم الخزاعي قال أخبرنا الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى وحول السند. وأخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن مسلم بن أبي وضاح عن عبد الكريم الجزري عن مجاهد عن عبد الله بن السائب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي أربعا بعد أن تزول الشمس قبل الظهور. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah raka'a huɗu kafin rana ta gushe tsakiyan sama, kafin azhar. Wa qala, yake cewa, innaha sa'atun tuftahu fiha abwabus sama, wani lokaci ne da ake buɗe kofofin sama. Fa uhibbu an yas'ada li fiha amalun salih, wannan so ya zama na wani aiki na nagari ya shiga ta cikin waɗannan kofofi din da aka buɗe. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun garib. Wa ruwa an Abi Ayyub عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع قبل الظهر ليس فيهن تسليم. Raka'a huɗu kafin azhar, wannan ba a yin sallama a tsakaninsu. Mana sallolin rana, malamai da yawa sun tafi akan cewa wanda za a yi fiye da raka'a biyu ba a yin sallama tsakaninsu. Amma za mu ga bayani ƙari insha Allah. Tuftahu lahunna abwabus sama, wannan raka'o'in in an yi su suka tafi ana buɗe musu kofofin sama su shiga. Wa ruya an Aisha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza lam yusalli arba'an qabla zuhr sallahunna ba'dahu. An rawaito kuma daga Nana Aisha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai samu yayi wannan raka'o'i guda hudun ba kafin azhar, to yana yin su bayan azhar. قال أخبرناه أبو عثمان الضبي أخبرنا أبو قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا عبد الوارث بن عبد الله العتكي المروزي قال أخبرنا عبد الله بن المبارك عن خالد الحذاء عن عبد الله بن شقيق عن عائشة مثله. وهذا حديث حسن غريب. باب في الأربع قبل الأصر وبيان صلاة النهار. Babin da yake magana akan yin sallah kuma raka'a huɗu kafin la'asar. Duk da a cikin sunan rawati ba ce babu kafin la'asar, amma akwai kuma sallar da ake iya yin ta kafin la'asar din raka'a huɗu. Wa bayan salatin nahar, da kuma yadda sallar nafila take ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda yake yin ta da rana. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن عاصم بن ضمرة السلولي. عاصم بن سمرة السلولي يتي: سألنا عليا عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم من النهار. Yanzu an fito cikin gida. Duk hadisan da muke karanta sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare, su waye suke magana? Nana Aisha, Ummu Habiba, Ummu Sal. To da magana ce ta cikin gida. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk aikinsa, duk motsinsa sai a rawaito mana, saboda shari'a ne. Wasu da suke magana ce ai an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, wai ana rawaito ana yaba masa maganganu marasa kyau saboda tsakaninsa da iyalinsa. Shi duk rayuwarsa shari'a ce, shi yasa komai nasa za a hakaito mana. Kai ne in an zo akwai abin da in an faɗa naka to wannan cin fuska ne, Saboda kai abinka ba shari'a ba ne. Ba ruwanmu da rayuwarka a cikin gida. In ka shiga cikin gida, kai rayuwarka kai da iyalinka, bai kamata kuma wani ya fito da ita waje ba, saboda an fito da ita waje, wannan sirrinka ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan aiken Allah ne zuwa ga al'umma. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda ka duk motsinsa, duk kaiwa da kawowarsa, Abdullahi dan Umar ya hakaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga yadda yake a ban daki bai. Saboda me? Saboda shari'a ne. Kuma in ka ga malamai in suna rubuce-rubuce akan wannan maganar istiqbalul qibla aw istidbarha, a fili ne ko a cikin banɗaki a kewaye, sai su ta kawo wannan hadisi. Kaga ai shari'a ta samu. Saboda haka ba wani abu ba ne na damuwa. Duk abin da aka faɗa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ga yanda yake bacci, ga yanda yake tashi, in zai shiga banɗaki ga yadda yake yi, ga yadda yake cin abinci, ga yadda suke magana da iyalinsa, duk gaba ɗaya shari'a ne. Shi yasa sai matansa su hakaito, sai su gaya wa ƴan uwansu. Kaga Nana Aisha ta gaya Urwa bin Zubair, dan ƴar uwarta Asma binta Abi Bakr, ko kaga gashi ita kuma Ummu Habiba ta gaya dan uwanta Ambasa, Ramlat binta Abi Sufyan, Ambasa ibn Abi Sufyan. Sai su gaya musu, su kuma sai su gaya al'umma cewa ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas ma ya tafi wajen gwaggwansa Maimuna ya kwana dan ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gudanar da rayuwarsa da daddare, ya fito kuma yana fada. Saboda me? Saboda shari'a, shari'a sallallahu alaihi wasallam. To sai to yanzu an zo kuma da rana. To wannan da rana kuma akwai abubuwan da su da kansu matan sai a faɗa shi su ba su sani ba. Nana Aisha ta ce ta yi mamakin hadisin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana tafiya da rana, ya hana tafiya da takalmi ɗaya a kafa. Saboda wani abu ne kuma yanzu na waje. Da ita ba yanzu take jin labari. Saboda abubuwan waje su ma sai su saurara. Sai a ce musu to an ce kaza Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma abubuwan cikin gida sai kowa kuma ya saurare su. To tunda an fito waje su da yanzu sallar rana suke tambaya. Yace Asim bin Damra as-Saluli ya ce mun tambayi Ali bin Abi Talib dangane da sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da rana. Fa qala, sai ya ce innakum la tutiquna dhalika. Yace ina wane mutum, ai ku ba za ku iya yi ba. Kaga ma'anan ka ji shine kai koyi. Miya sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama take da rana. Ali bin Abi Talib ya fahimci cewa suna so su kwaikwaya ne, kuma shine amfanin sani, amfanin ilimi. Faqulna, sai muka ce, sai ce musu ai ku ba za ku iya yin haka ba. Faqulna, sai muka ce man ataqa dhalika minna, dama waye zai iya yin wannan a cikin mu? A wata riwaya suka ce muna so mu ji ne mu ɗauki abin da za mu iya yi. Faqala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya fara ba su labari, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza kanat ash-shamsu min hahuna, idan rana ta fito ta nan, ka hay'atiha min hahuna inda al-asr, ta zama kamar yadda take a nan, mana mu a nan kan ya nuna gabas, ya ce in rana ta fito ta nan ta kai matsayin yadda take a nan idan bayan la'asar za ta faɗi. Mana in rana ta ɗago yadda take, ba yadda take in za ta faɗi ba take ba haka. Saboda haka in ta ɗago da abin nan, ta ɗago da jan nan yadda take fitowa haka take faɗuwa. Saboda haka yake cewa idan rana ta fito irin hai'atta a wajen fitowa, in ta zama wato hai'atta inda kuka fi gani, saboda mutane sun fi ganin faɗuwarta, ba su fi ganin fudowanta ba. To sai kwatanta musu da abin da suka fi gani akan abin da ba su fi gani ba. Sai ce idan rana ta fito ta zama kamar yadda take yi ɗin nan in za ta faɗi bayan la'asar, ta ɗaga kenan. To in wannan lokacin yayi, salla raka'ataini, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah raka'a biyu. Wa idza kanat ash-shamsu ka hay'atiha min hahuna 'inda az-zuhr salla arba'an. Idan kuma rana ta zo ta zama hay'anta ta cika kenan, ta yi fari, ta zama gaya, yanda Bahaushe yake cewa ta zama gayar rana, a lokacin da take a azahar, lokacin da take kaucewa daga tsakiyar sama, amma bata kauce, bata zo tsakiyar saman ta tsaya ba, da wannan lokacin hani ne.
Bata kuma kauce ba kafin lokacin azhar kenan. To a wannan lokacin shi ma salla arba'an, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai salla raka'a huɗu. To waɗannan sallolin guda biyu, da raka'a biyun da yake yi bayan rana ta hudo, da wannan raka'a hudun bayan rana ta ɗaga ta mai zafi, malamai sun tattauna, sun ƙari junansu ilimi kan wacce ce sallah, wacce ce wana, wacce ce sallar duha walaha, wacce ce ba sallan walaha ba. Wasu malamai suka ce a duk sunan su sallan walaha, amma walahal ad-duha sughra da ad-duha al-kubra, waccan karamar duha ce, wannan kuma babbar duha ce, saboda waccan yayi ta a farkon lokacin duha kenan, wannan kuma yayi ta a ƙarshen lokacin duha. Wasu malamai suka ce a wannan ta farko ita sunanta salatul ishraqi, sallan hudowar rana. Ita ce sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa wanda i zauna bayan sallah asuba a wajen da yayi sallah yana ta ambatan Allah har rana ta fito ta daga, ya tashi ya raka'a biyu. Suka ce wannan raka'a biyun ne saboda ya ce in rana ta hudo sai kai sallah, saboda aka ce sallar da ake yin ta lokacin hudowar rana, saboda aka ita ce salatul ishraq. Ce to wannan kuma ta biyu kuma ya sunanta? Ce ita ce sallan walaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta a ƙarshen lokaci kamar yadda yake wata sallan, kamar yadda suka yi sallah da shi da Jibril. Salla fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, thumma salla fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yau a farkon lokaci, gobe a ƙarshen lokaci. Wasu malaman suka ce a'a, waccan ita ce salatul duha na farko, ta farko, wadda idan a rana ta hudo ɗin nan yake tashi raka biyu, ita sunanta salatul duha. Saboda ai ba a ce ma yana zama a masallaci ko sai ya hada ta da zama a masallaci ba. Kawai an rawaito cewa in ta daga yana masallaci ne, yana gidansa ne, yana tashi yayi sallah raka biyu. Saboda haka ba za a ce salatul ishraqi bace ba, za a ce mata sallah ce da ake yin ta lokacin hantsi kenan. To wannan kuma da yake raka'a huɗu kuma ya sunanta? Sai aka ce wannan ita kuma sunanta salatul awwabina. Salatul awwabin. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito shi daga Zaid bin Arqam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salatul awwabina hina tarmadul fisal. Sallar awwabin ana yin ta ne lokacin da ƴaƴan raƙuma suke daddage kafansu saboda zafin rana. Fisal su ne ƴaƴan raƙuman da aka yaye su, iyayensu za su iya su tafi kiwo a ba su a gida. To lokacin da rana ta take suke daddage kafafuwansu saboda zafin rana, to wannan sallar lokacin ake yin ta raka'a su ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta. Saboda haka waccan sunanta daban, wannan kuma raka'a hudun da ake magana sunanta daban, ita ce salatul awwabi. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan wa salla arba'an qabla az-zuhr, sannan kuma sai izo yi sallah raka'a huɗu kuma kafin azhar, bayan rana ta kauce tsakiyar sama kenan, lokacin azhar ya zo sai yi sallah raka'a huɗu. Wa ba'daha raka'atayn, sai kuma bayan sallar azhar sai raka'a biyu. Wa qabla al-'asr arba'an, kafin al-asr kuma yana raka'a huɗu. Yafsilu bayna kulli raka'atayn bit-taslimi 'ala al-mala'ika al-muqarrabina wan-nabiyina wal-mursalina wa man tabi'ahum min al-mu'minina wal-muslimin. Yace wannan sallah din da yake yin ta raka'a huɗu, yafsilu baina kulli raka'atayn, yana raba tsakanin kowace raka'a biyu bit taslimi da me aka ce a'a ba da sallama ba ne, saboda shi mai ruwayan hadisin shi ya tafi da Imam al-Baghawi duk sun tafi akan cewa salatun nahari arba'an. To me ake nufi bit taslimi a nan? Suka ce saboda in kace bit taslimi ala al-malaikati al-muqarrabina wan nabiyina, ina annaba ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ko kai kace kai assalamu alaikum ala nabiyina, ai ba annabawa din da zaka yi musu. Sai ce bit taslimi bit tashahhudi. Me yasa aka cewa tashahhud taslim? Ce me yasa aka cewa tahiya tashahhud? An ce abin da yasa ake cewa tahiya tashahhud shine saboda kana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna. Ce ita ma tahiyya ana ce mata taslim saboda akwai assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi so da kai inda an ce tashahhud wancan za a iya cewa tahiyya ma za a iya ce mata taslim. Saboda haka suka ce wannan taslim din a nan abin da ake nufi tashahhud ake nufi, ba sallama ba. Ma'ana in yayi raka'a biyu yana zama itahiya, sai kuma ya tashi ya cika so raka'a biyun ba tare da yayi sallama ba. Suka ce bitashahhud alal mala'ikati almuqarrabin wan nabiyina, da annabawa, wal mursalin, da manzanni, wanda ana yi musu wannan sallama din, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kaga mala'ikatul muqarrabuna ba sun shiga ciki ba? Sun shiga ciki. Da annabiyuna wal mursaluna ba sun shiga ciki ba? Sun shiga ciki. Wa man tabi'ahum minal mu'minina wal muslimin, da duk waɗanda suka biyo bayan su na mu'minai da musulmai. Ah, me kake so ka ce? Na'am.
Kenan wato wanda irin wanda ya zo yi sallah a Sai ya zo ya tarar da mai wannan da ya zo ya yi, sai ya raka a huɗu su biyu da ya zauna ya yi ya bai sallama mai tashi, shi kenan ya samu cikakken raka'a.
Na'am. Eh, haka nan a mazhabin da suka yadda cewa mai farilla ya bi mai nafila ba. Kaga a mazhabin mu na Malikiya ba yadda da wannan. Wa akhbarnahu Abu Uthman ad-Dabbi قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى وحول السند. وأخبرنا أبو محمد الجوزجاني أو جوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم الخزاعي قال أخبرنا الهيثم بن كليب قال أخبرنا أبو عيسى قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بإسناد مثله. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن. قال أبو إسحاق بن إبراهيم: أحسن شيء روي في التطوع النبي صلى الله عليه وسلم بالنهار هذا. Wannan shine abin da yafi kowanne kyau da tabbata bisa abin da aka rawaito na yin sallar nafila na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rana. Wani yayi cewa a to ai an rawaito cewa salatul laili mathna mathna ko shi, to ai wannan salatul laili aka ce. A to akwai wata riwaya salatul laili wan nahari mathna mathna, a ce wannan kuma bai inganta ba. Inda ƙarin bin nahari bai inganta ba, amma salatul laili mathna mathna wannan ya inganta. واختار أبو إسحاق بن إبراهيم ألا يفصل في الأربع قبل العصر، ce kada ya raba wannan sallah din da zai raka a huɗu kafin la'asar. Wa qala ma'ana annahu yafsilu bainahunna bitaslim, da aka ce ma'anar abin da ake nufi da aka ce yafsilu bainahunna bitaslim, yana raba tsakanin su bitaslim, ya'ni bitashahhudi, ana nufin da tahiya ba sallama ba. واختلف العلماء في صلاة النهار, malamai sun karu junan su ilimi dangane da sallar rana. Fa dhahaba ba'dhum ila annaha mathna mathna ka salatil layl, wasu suka ce haka ita ma za a ringa yin ta sallah wato raka'a biyu kaman sallar dare. Wancan hadisin in mun lissafa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah raka'a 16 a rana. In ka lissafa waɗannan sallolin da aka faɗa, raka'a biyu bayan hudowar alfijir, raka'a huɗu salatul awwabina, sannan raka'a huɗu nawa kenan? Shida ko? Raka'a huɗu kuma kafin azar, 10 kenan ko? Ha? Ai ta ce ai ita aka fara faɗa. A ai na rana ake magana. Eh, na rana ba wancan sunanin rawati ba, sallolin Annabi sallallahu alaihi wasallam na rana. Wancan ai kaga 12 ne, wannan kuma 16 ne. Shine ba'da al-ishraq, bayan rana ta fito yayi biyu, salatul awabin ya huɗu, shida, kafin azhar ya huɗu, 10, bayan azhar ya biyu, kafin la'asar ya huɗu, 16. A raka 16 yake yi abin nan da rana. يروى ذلك عن عمار وأبي ذر وأنس، وبه قال جابر بن زيد وعكرمة، وهو قول الزهري ومالك والشافعي وأحمد.
Duk waɗannan sun tafi akan cewa ita ma sallar rana ɗin a yi ta masna masna. Lima ruwiya an Ali bin Abdullah al-Bariqi al-Azdi عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الليل والنهار مثنى مثنى. Sallan dare da ta wuni da ta dare da raka biyu ne. Qala Yahya bin Sa'id al-Ansari: ma adraktu fuqaha ardina, ce ban sami malaman fiqhun garin mu ba face illa yusallimuna fi kulli ithnatayn min an-nahar. Naga duk in suka yi suna sallan nafila don raka'a biyu suna yin sallama. Wa dhahaba ba'dhum, wasu kuma suka tafi akan cewa ila anna salatal layli mathna mathna, haka ne sallar dare kam mutum yayi ta mathna mathna, yayi raka'a biyu ya sallam, yayi raka'a biyu ya sallam. Fa amma tatawwu'atin nahari, ce amma sallar nafila da rana, fa arba'an arba'an, raka'a hurhudu zai afdal yayi so ya arba'an arba'an afdalu, shi yafi, ko da wacce din ma in yayi bai laifi ba, in yayi masna masna bai laifi ba, amma abin da yafi shine yayi arba'an arba'an. Wa kadhalika yaquluna fil arba'i qabla zuhri, haka suke ba da cewa wannan raka'a huɗu kafin azhar din haka ya kamata mutum yayi ta, ba ya raka'a biyu sallama ya raka'a biyu. Wa qabla al-asr, da wannan raka'a hudun da ake yin ta kafin al-asr, yusallihi ma bi tashahhudaini wa taslimatin wahida, yayi ta da tahiya biyu da sallama ɗaya, yayi raka'a biyu yayi tahiya, kada yayi sallama ya tashi, yayi raka'a biyu sannan yayi tahiya sai ya sallama. Wa huwa qawl ath-Thawri wa Ibn al-Mubarak wa Ishaq wa ashab ar-Ra'i. Wa rawa thiqat mithlu Nafi' wa Tawus wa Abdullah ibn Dinar an Abdullah Ibn Umar hadha al-hadith. Araytu hakan daga Abdullah dan Umar. Fa qalu, suka ce salatul layli mathna mathna, ce ai sallan dare ne masna masna, walam yadhkuru fiha an-nahar. Duk fiqat da suka rawaito wancan hadisin na salatul layli mathna mathna ba su rawaito da cewa salatul layli wan nahari. Ɗaya abin da suka rawaito shine salatul layli mathna mathna. Shi sa wannan ziyada din ba a karbanta cewa salatul layli wan nahar. وروى عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أنه كان يصلي بالليل مثنى مثنى. عبد الله بن عمر كما عند نافع مولاه يرويته cewa Abdullahi dan Umar yana sallah da daddare masna masna, raka'a biyu, wa bin nahari, da rana kuma arba'an, raka'a huɗu. Qala Abu Nu'aym, Abu Nu'aym ya ce sa'altu Sufyan ath-Thawri, ya ce na tambayi Sufyan ath-Thawri rahimahullah, qultu usalli sitta raka'atin bin nahar, ya ce wani lokacin da kan yi sallah raka'a shida da rana, wala usallimu, kuma bana yin sallama. A duk za a yi Fatiha da sura, eh, duk za a yi Fatiha da sura,